Mai girma gwamnan Jigawa, ka ji tsoron Allah, ka duba girman Allah. Amana ba kayan Badaru ba ce, kayan Allah da manzon Allah ce, kuma amana za ta tambaye ka. Idan da saninka ake yin wannan cin mutuncin ga mai gidanka da ya yi ma alfarma, ya taimake ka, ya dasa ka, ka zo ka kake a inda kake yanzu, to ka sani billahi lazi la ilaha illa huwa ka ci taliyar ƙarshe. Da Badaru da mutanen Jigawa za su yi ma hukunci akan abin da ka aikata. Wallahi tallahi ba kowa ne zai ba, Allah ne zai yi hukunci akan lamarin.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna ya aikinsa.
Tsakanin mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani ba za mu yarda wani.
Wallahi da zai karɓi kiran ya tsaya da kafarsa to yayi da yayi abin da
Jagoranmu da ake cewa dan talaka ike ba dan talaka ike ba. Idan dan talaka ike sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Madugu ike mai girma jagora da zababben gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka ba.
Ana.
Mu ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba, Abba yayi takwas.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya suka kayar da mu.
Duk wanda ya riƙo da amana, ya yi aiki na gaskiya, ya yi abin da ya kamata, ya sani ba mu ya yi wa ba, ba musulunci ya yi wa ba, ba Allah ya yi wa ba, ba manzon Allah ya yi wa ba, kansa ya wa. Domin akwai ran da zai je ya samu wannan amanar tasa. Kuma ita amana tun a duniya take aikinta, kuma amana duk wanda ya riƙe ta, ita take kai shi tudun mun tsira ko ta kai shi bolan wulakanci ta jefar. A satin nan, ranar Friday da ta wuce, an yi bikin 'yar gidan mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi. Manyan baƙi sun je, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya sa kowa ya koma gida lafiya. Sai daga baya ministan tsaron Najeriya bai je wannan ɗaurin aure ba. To a yadda muka ji yana wani mai magana ya je gidan rediyon gwamnati na jihar Jigawa yana magana, yana alaƙanta da mai girma ministan tsaro da wasu munanan kalmomi, kalmomin da in ka ji wasu ma sun wuce siyasa. Za ka ji mutum yana maganar wai waye kaza kuɗi ko waye da sauransu. Ina zaton dai ko ba shi da tarihi ko kuma bai san waye mai girma ministan tsaro ba, kafin ma ya shiga harkar siyasa ya je ya binciki tarihi, ya ji tsatso, ya ji waye shi, daga wanne family Allah ya ciro shi, kuma meye sirrin nasararsa a rayuwa, meye sirrin da Allah ya sa ya kai zai kafa inuwar da su za su zo su shiga, har su zo su ke cin mutuncinsa, su sauka daga su canja rigar da aka san su da ita, su sa wata riga ta daban, a zo ake faɗin maganganu irin na wulakanci, na rainin wayo, na cin mutunci, na mutum ya samu gata, na mutum ya samu ɗaurin gindi, na an sa mutum ya ci mutunci abin da yake so. Domin duk mutumin da aka ce yau ministan tsaro ne, in banda ma ƙasa irin ta Najeriya, a ce wani shashasha mahaukaci a ce wai zai je ya zagi minista, ya yi masa cin mutunci, ya mar wulakanci, ya faɗi abin da ya ga dama, saboda ya san kullum zuciyarsa ba zuciya ce irin tamu ba, wadda mu mutum in ya taɓa mu ubansa za mu ci, ba wanda za mu ragawa.
Honorable, ka san fa a harka ce ta siyasa da kuma demokradiyya, albarkacin faɗan bakin yancin faɗan albarkacin baki.
Wannan maganar aikin yancin albarkar faɗar baki ai tana da ƙa'ida. Ko da a magana ta cewa ne mai girma gwamna, saboda Allah ya ba shi girma, Allah ya mutunta shi, Allah ya ɗaga darajarsa, Allah ya ba shi jagoranci, amma fa bai zama ba sai da gudunmawar wasu, sai da taimakon wasu, sai da sahalewar wasu. Ƙofar da aka buɗe ya shigo inda yake a yanzu, ba kowa ba ne wannan makullin ƙofar da ya buɗe mar Badaru, mai girma minista Badaru. Ba komai ba ne shi, shi ya mai da shi kowa. Bai san kowa ba, shi ya sa shi ya san kowa. Ba wanda ya san shi, shi ne ya sa shi, dalilinsa aka san shi. Aka zo yau mutumin da kai masa kwamishina a lokacin da yana can yana awon shinkafa, Ka kirawo shi ka ce masa yau ya zo ya zama kwamishina na kuɗi. Kwamishinan kuɗi a jiha ya fi mataimakin gwamna alfarma da samu da harkar arziki, domin duk wata hada-hada kuɗi da ake ta jiha a ofis ɗinsa ake yin ta. Aka gwada shi aka yi shekara 4, yana da amana, yana da addini, yana da zumunci, yana da mu'amala, yana da gaskiya, yana da sanin ya kamata, ya san abin da yake yi, kuma zai riƙe kowa, zai yi abin da ya kamata a bisa tafarki na addini, na amana da haƙuri da juriya. Aka ɗauko shi aka ce to daga mataimakin gwamna da ya yi na shekara 4 ya zo ya hau buzun baba.
Amma amma ɗan Ado, wannan kamar gori kuke yi wa wannan gwamnatin, menene?
Babansa Badaru Abubakar. Idan yau dama gori muka zo mu yi ba, kuma abin ne ya fara kai mu maƙura. Idan muna biya ta mai gidanmu, to baƙin ciki da takaici da ɓacin rai ma sai ya kashe mu. Shi siffarsa ta haƙuri ce, kuma wannan ce ta sa kowa zai zo ya masa cin kashi, ya zo ya masa cin mutuncin da ya ga dama. Ka ga mutum da mai girma da daraja da arziki da ɗaukaka da asali da sarauta da muƙami irin na Badaru, a ce wani mutum, wani ɗan iska, wani shashasha mahaukaci ya je ya masa cin mutunci irin wanda ba ka zato, saboda yana da goyon baya, yana da bakin, an sa shi, an ba shi tsaro, an ce ya je ba abin da za a yi, ya tafi gidan rediyon gwamnati, can ne inda za a yi mar abin da yake so, ya dinga faɗin a kunne, a dinga buɗe layi ma na wayar gwamnati, gidan rediyon gwamnati, ana buga waya, ana cin mutunci, ana faɗin maganganu, ya sa a Facebook ɗinsa, ya sa yara su dinga sharing, a dinga shiga ana comment na wasu tsiraran mutane ƙididdigaggu. To abu na farko dai duniya ta sani, ministan tsaron Najeriya bai samu gayyatar ɗaurin auren da ake yi a gidan mai girma gwamnan Jigawa ba. Na biyu, ministan tsaron Najeriya a harka ta gwamnan Jigawa dai ba wani mutum ba, da ya ɗauko shi yana ba kowa ba, ta sanadinsa ya zama kowa. Ya darajarsa ta kai a zo a nemi auren 'yan nan a gurinsa ya ba da ita. Darajarsa ta kai a ce ya zo ya sa ranar ɗaurin aure da lokaci. Darajarsa ta kai a zo gidansa a ɗaura auren nan. Idan an yi haka shine amana, shine martaba, shine daraja. Amma baka kira mutum ba, ka gaya masa kana da ɗaurin aure, baka tura masa text ba, yana da protocols, yana da ma'aikata, yana da makusanta. Tunda kai ka girma, tunda kai yanzu ka isa, tunda kai yanzu girman ka ya kai, ka fi ƙarfin ka je ka ce masa ga abin da ake a gidanka. Wato abin takaicin ma ɗan jarida, abin takaici da ɓacin rai shine wannan rayuwar matsayin da Allah ya ajiye mu. Idan mu da muke ƙasa ba mu da komai, muna neman mu samu komai, za mu iya cin mutunci ko mu iya cin amana, mu yi abin da muke so don wata biyan buƙata. Mutumin da aka ce ya kai ya zama gwamna, kuma gwamnan nan da ya zama ba fa arziki ne ya kai shi ba, ba wani connection ne ya kai shi ba, ba wata alaƙa yake da ita da siyasa ta kai shi ga wannan matsayin ba. A'a, wahalar wani da aikin wani da martabar wani da mutuncin wani da kuma me ake cewa yadda wani ya zo ya jeranta abun har aka yi abun ya zama abu, ya gina shi har shi ya zo zai sha inuwar abun. Abin da gwamna Badaru ya yi wa mai girma gwamnan Jigawa, to a duniya in ka zara mahaifansa ba wanda ya yi masa shi.
Wai ɗan Ado,
Kuma bari dai ka ji, bari in sauka. Idan ka ɗauki ɗan gidan minista Badaru Abba ko Usman ko Ibrahim ko Abdurrahman, babu wanda ya mori daraja da arziki da gwagwarmayar mahaifinsu kamar yadda gwamna Namadi ya mori arzikin Badaru. Amma abin takaici, shi da ya zo da riga ta amana, ta girma, ta daraja, ta kima, ta gaskiya, ta mutunci, ta yadda, Ta siffa ta musulunci ta gaskiya, ya zo ya buge duk wa'annan hamshakai gwasaka masu ƙarfin tasiri. Mai kuɗin Afirka cewa ya ai masa kuɗin ƙiyayya, ai masa kuɗin ƙiyayya daga kan delegate, abin da ake yi na wahalhalu zuwa kamfen zuwa zaɓe duka ya ɗau nauyi. Blank check aka kawo, aka ce a cike abin da ake so, billions in dollars. Aka ce ga, ya ce ga ɗan takararsa. Aka ce jihar Jigawa ba ta siyarwa ba ce. Jihar Jigawa idan in suka dalolin da suka da bullion van suka zo filin zaɓe, idan su dalar da suke da ita yanzu da arzikinsu, da dalar su za su yi ma kwalta daga nan zuwa Australia saboda ƙarfin arziki. Amma a haka wani mara mutunci, wani shashasha, wai sai ya je yake alakanta mai girma minista da wani abu na son zuciya akan wai abin da ya shafi arziki ko ya shafi kuɗi. So muna so ya zo a gaya duniya nawa ya bayar ya samu takara. Wayancan mutanen da suka zo, wa yake da shi da ya kashe man 5,000? Duk duniya idan ka zara gwamna Badaru da ya zo ya ce masa zo ka tsaya, Alhaji Isa Gera ya zo ya tsaya ya yi duk abin da ya kamata. Billahi lazi la ilaha illa huwa, hakkin jirgi kawai ba zai bari wannan gwamnati ta zauna lafiya ba. Yana daga cikin abin da za ka sani Allah ya fita a harkar gwamnatin Jigawa, saboda an hau layi na cin mutuncin wanda Allah ya ce kar a ci mutuncinsa, shine wanda ya ma alheri sakamakon alheri. Gwamna ne zai taka ya je yana faɗa akan abin da ya shafi hakkin talakawa, amma talakawan fa da yake faɗa a kansu su ne za su fito su, wallahi in ka shiga comment sai ka karanta comment 200 baka samu wanda zai yi yabo ba. Duniya ta gani. Kuma duk masoyin Badaru ya kwantar da hankalinsa, tsoron Badaru ake ji, shakkar Badaru ake, in ya zo taro zai cinye taro. Jihar Jigawa shi ta sani, shi take yayi. Idan mai girma gwamna da girmanka da darajarka da kimarka da Allah ya baka, idan minista Badaru ya yi ma laifi, ka fito ka gaya 'yan Jigawa laifin da ya ma. Su 'yan Jigawa alherin Badaru suka sani a kanka, kuma da shi za su yi ma hukunci. Kuma kar ka ɗauka matsalar da ake samu a jihar Jigawa tana da alaƙa da wani abu banda layin da aka rigar da aka shigo da ita aka sa aka shigo wa Badaru da ita aka samu mulkin, yanzu an cire da ita. Ba za mu ƙara raga kowa ba, ba za mu ƙara ganin mutuncin kowa ko darajar kowa ba, muddin za a zo ake cin mutuncin wanda ya kafa arzikin.
Dama fa ana ga zargin ku ne waɗanda ku magoya bayan a ɓangarorin guda biyu kuke hura wannan wutar gaba.
Mu ba ma yin cin mutunci, sai da aka yi har sau biyu. Ka je ka buɗe Facebook za ka ga irin yadda satin da ya wuce ranar Asabar ɗin nan da kuma wata Asabar ɗin wancan. Satuttuka guda biyu yadda ake cin mutuncin mutumin nan. Mutumin da ya zo ya kafa ya zo ya kafa gidansa, ya zo ya dasa, ya waye ya ce zo ka shigo ka sha inuwar. Wai yau shi ne abin takaici, wai shi aka mayar maƙiyi. To ya ishe ka ishara, a nan jihar Kano an yi wanda ya ci mutuncin mai gidansa, ya wulaƙanta shi, wallahi har yau wannan masifar bata bar shi ba. Kuma ana da yaƙinin ya fi ma mai gidan nasa gaskiya, amma saboda girman amana da yadda Allah yake son ya nuna in ka ci amana ba za ka gama lafiya ba, ka ta gamuwa da ibtila'i, har yau masifa irin ta mulki bata bar shi ba. Ga misali nan a jihar Kano, mai girma gwamnan jihar Kano, Allah ya ma albarka, Allah ya sa 'yan baya su koyi da kai.
Menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, mai girma gwamnan Jigawa, ka ji tsoron Allah, ka duba girman Allah. Amana ba kayan Badaru ba ce, kayan Allah da manzon Allah ce, kuma amana za ta tambaye ka. Idan da saninka ake yin wannan cin mutuncin ga mai gidanka da ya ma alfarma, ya taimake ka, ya dasa ka, ka zo kake a inda kake yanzu, to ka sani billahi lazi la ilaha illa huwa ka ci taliyar ƙarshe. Da Badaru da mutanen Jigawa za su yi ma hukunci akan abin da ka aikata. Wallahi tallahi ba kowa ne zai ba, Allah ne zai yi hukunci akan lamarinsa.
Domin shi ya ce duk wanda ya ma abin arziki, Allah shi cewa yi in za ka iya sakawa da na alheri ma ga wanda ya ma sharri ka saka. Badari bai yi sharrin komai ba. In Badari Fir'auna ne, to kai a gurinka kallon Annabi Musa ya kamata kai masa. Domin in bai kowa rana ba kai ma. Daga ƙarshen ƙarshe muna so ka ji tsoron Allah. Mutumin nan ya baka dama ka je kai duk abin da kake, jihar ma ya daina shiga daga zamansa minista zuwa yau, saboda kar a ce ga abin da ya. A dinga amfani da rigarka makusantanka waɗanda suke zuwa su je gidan rediyon gwamnati su ci mutunci su yaga rigar arziki. Saƙonmu shine ba za mu ƙara bari wani mutum ya zo ya ci mutuncin mai gidanmu a ɗaure masa gindi. In ya so idan fate-fatenmu za a yi, in kilishinmu za a yi, sai dai a yi. Amma ƙura ta je bango, haƙurin mai gidanmu ba zai bar mu mu rayu da baƙin ciki ba. Dole sai mun amayar da abin da yake ranmu. Wannan shine karo na ƙarshe da wani mutum zai sake zuwa ya ci mutuncin Badaru. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai dai a yi duk abin da za a yi. Kuma wannan gwamnati duk wanda yake cikin ta ma ya ɗora kayansa a ka, domin an gama ɓarar da ita za a yi.